Ne kuma ni ne zonal vice chairman na APC na North Zone mai ci yanzu, kuma ni ne national chairman na tafiyar Malam Nasiru El-Rufai 2023, in Allah ya sa daren mu za a kai. Sarki, na yi wani mamaki wanda ban san Malam Nasiru haka yake ba. Na tafi, Allah jikan Mamar Taraba, da na tafi sai ta haɗa dai da mota da shanaye guda biyar. Ta ce inda kan Malam Nasiru El-Rufai ne, ta ba da ofis. Na je gwamnan Gombe ya sa an kawo shanu da awaki da tumaki, ya ce ga tirela a zai a loda a je a yanka a ba bayan Allah saboda ya Malam Nasiru El-Rufai. Na tafi Maiduguri, to sarkin Maiduguri, Allah sa ka mai da alheri, shi gida ya sayi mai sandaruwa da ya ce a buɗe ofis ɗin da ya Malam Nasiru El-Rufai. Na dawo Jos, akwai Nafisa Abdullahi, akwai wani ya gina makaranta hawa biyar, ya ba mu makullai, ya ce ga ɗaki guda 40 ya ware, ko da yaushe wannan ɗakunan ka a musu komi na Malam Nasiru El-Rufai. Na dawo na zo Gumel, Allah jikan Galadiman Gumel da sarki suka tarbe ni. To ban tashi tashi ba nan wurin suka ce sai sun ban sarauta, ga certificate ɗin Malam Nasiru El-Rufai. Sarki, na dawo Argungu, sarkin Argungu ya tarbe ni irin tarba wanda bai tsammani ba, ya ce inda Malam Nasiru El-Rufai ne, Allah ya bashi mulkin Najeriya. Ko da halin a in Allah ya so yadda, to Malam Nasiru El-Rufai ka in ji tsoro, ka in shakka, amma zan ga abubuwa masu yawa za a bi ni da su, amma in haƙuri, amma malam shi ne Allah ya zaɓo kuma shi ne zai shugaban ƙasar Najeriya. Mai girma sarki, wanda ba wanda ya baka mulkin nan ne Allah ya baka. Na miƙe tsaye ne gaban ka ina maka magana kuma ina tauhidi domin ga mulki na Allah ne. To ina son ka sa mana albarka kan tahiyar Malam Nasiru El-Rufai. Malam Nasiru El-Rufai, na dawo ina Sokoto, zan shiga fadan sarkin musulmi, sai aka ce min wai ya ce mulki a mai da shi kudu. Ni kuma daga can ban shiga fada ba, ina zuwa an tarbe ni kawai na baro fada, ina zuwa sai na maka Malam Nasiru El-Rufai kotu. Ya kira ni ya ce me yasa na kai shi kotu? Ya ce in faɗi abin da ina so a jaya magana kotu. Na ce abu uku na kason kai mu. Na ce ba ni makullin aljanna. Ya ce babu hannun shi. Na ce ba ni takardar cewa ba zan samu rashin lafiya har abada ba. Ce babu. Na ce to in kana son an samu ka ce za ka taka shugaban kasa, da mulkin na Allah ne, ba kowa ka ba da shi ba. Tarihin Kaduna gaba ɗaya ba mu samu mutum guda ba wanda ya zama shugaban ƙasa a ce ɗan jihar Kaduna ne. Kaduna uwa ce. In kai gwamna ba kai Kaduna ba kai ba, in kai sarki ba kai sarki Kaduna ba kai ba, da sauran ka, dan dole ka zo ka ce ana bikin Kaduna, dole ka zo kuma. To sarki, idan ana ba da shugaban sarakuna ka kai a baka adalcinka da mutuncinka da karamcinka ne Allah Ubangiji ya ɗauki kujerar nan ya baka. To sarki, muna neman gudunmawa irin taka da addu'a irin taka. Kai ka san tsohon da kai cikin dare Allah ya baka wanga mulki. Kai ka san kwance da kai ma Allah ka roƙe shi Allah ya baka mulki. Baka dogara wurin boka ba ko wurin malamai, sai ka dogara wurin mai bada mulkin nan sai doka ya baka. To ka sa mana albarka, Allah ɗauki wanga mulki ba mu Nasiru El-Rufai. Allah yana son masu tawali su san cewa mulki na Allah ne. Ba taɓa cewa mutum ambassador ba da zuwa da kai sai sarkin Kano, to kai kan maimaita na biyu. To Allah ka sa ɗan nan shi ma maimaita mana da rayuwa. Kana ambassador kana zuwa Allah baka, kai ne sarki kuma kai ne sarkin sarakuna a nan gaba ɗaya. Ya Allah ya riƙe makon ga mulki. Ina roƙon ya Ubangiji, wanda ka bada mulkin nan ya baka, to kar ka ji tsoron kowa, shi ya baka mulkin nan. Ka kyala masu hasada hasada, ka kyala masu tsogume tsogume, ka ƙyale su kuma wurin Allah, dama wurin shi ka dogara. Idan kuma wani na iya maka wani abu, wallahi sarki da baka samu mulkin gaba. Idan wani ne ka sa a baka mulkin nan, wallahi da baka same shi ba. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, shi ne zama ka zama sarki. To ka kama mu da addu'a tsayin da kai na daren nan da irin addu'an nan, mu talakawanka muna bara ka taimake mu, ka ba mu irin wannan addu'a mu je mu yi ma Nasiru El-Rufai. Daga jirin wanda ya fito ce ta mulkin Najeriya. Mai girma sarki, mu diba arewa gaba ɗaya. Malam Nasiru in ya ce a a, in ya ce yes yes.
Malam Nasiru bai tsoron kowa. Mun je Jaba da Malam Nasiru, yan Jaba suka ce ba za mu yi ba, ya ce Malam Nasiru ya ce wanda ya zaɓe ni Allah ya isa, in na dogara ga Allah, Allah sai ya bani mulkin. Dogara da Allah ga mun dawo. Mai girma sarki, na san kana da sauri, kana da haƙuri, kuma kana da tunani. Don Allah ka ba Malam Nasiru El-Rufai shawara cewa ya hito ya takarar shugaban ƙasa. Sarki, ba wanda ya isa yanzu a halin iskan ga mai bugawa ya ba Malam Nasiru El-Rufai shawara kamar irinka. Babu soyayyar da Malam Nasiru El-Rufai ya sa ya ce kai Allah ya zaba. Sarki, ka kira shi ka yi mashi faɗa, ɗanka ne, ƙananka ne, yanzu ko zo ko shi ya zo da durƙusa dole durƙusa maka. Allah ne ya kai ka. Mun yarda Allah ka bada mulki, mun yi maka biyayya, mun yi maka biyayya, mun tuba in mun maka laifi, mun tuba ka yahe mana. Allah na son mai yafiya, amma ka ba Malam Nasiru El-Rufai shawara. Kuma cikin wagga tafiya sarki, muna son tallafinka da ba da shawararka, da kuma in mun yi wani abu wanda ba daidai ba ka sa a kira maka ce me yasa muka yi kaza, me yasa muka yi kaza. Sarki, Allah ƙara maka lafiya da kai da 'ya'yanka da ƙannenka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, saurara, za a ji godiya da sanya albarka daga bakin mai martaba Sarkin Zazzau, Malam Ahmed Nuhu Bamalli.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan majalisa da kuma bakinmu na wannan ƙungiya ke da muradin cewa Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Za mu ɗauki wannan dama mu yi godiya gare ku da kuka samu dama kuka zo kuka ziyarce mu. Da farko, mu mana fatan alheri da addu'a. Sannan na biyu, ku gaya mana ƙudurinku na abin da yake zukatanku duka don Allah ya ma shi Gwamna Nasiru El-Rufai shugaban ƙasa. Kamar yadda aka sani cewa mu nan iyayen shi ne saboda gida aka zo. Sannan na biyu, kamar yadda ka riga ka yi maganan ma da ni zan yi magana. Mu mutane ne na fada nan, da mu ko muna harkan aikin diflomasiyya. To, mun dawo gida nan, kuma mu iyayen kowa ne ga al'umma. Za mu saurari kowa, mu ji kowa abin da yake tafe da shi, sannan mu yi fatan alheri. To, da kuma cikin abin da aka roƙe mu yanzu a kai shine mu yi addu'a a kai, Allah ya yi mashi da shi ya samu wannan abin da kuke buƙata. To muna addu'a Allah idan shi ne zai zama mafi alheri gare shi da rayuwar shi da mu kanmu. Allah ya mashi jagoranci kuma ya sa albarka cikin wannan al'amari. Don shi a rayuwa wani lokaci za ka ga kana son abu amma ba alheri ne a gare ka ba. Ko kuma wani abun ba ka son shi ya zama shi ne alheri a gare ka. Shi yasa a matsayinmu na musulmi, idan addu'an da an ce mutum ya ringa yi shi ne ka roƙi alheri da zai zama maka alheri da rayuwanka da bayan ranka da zuri'arka da iyalinka. To Allah ya tabbatar. Kuma muna mishi fatan alheri a cikin wannan tafiya. Ko kuma wannan karamci da ake mishi ko kuma ake kan yi mishi, Allah ya ba ku ladan yi.
Amin. Amin sarki.
Allah ya sa da rabo.
Amin.
Muna sa albarka ciki, kuma Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Da ƙarshe mai kyau.
Assalamu alaikum.
To, an saurari jawabin sanya albarka da addu'a. Muna fatan yadda kuka zo lafiya, Allah shi koma da ku lafiya. Allah shi tabbatar da alkhairi, Allah shi zaɓar da
Gwamna Malam Nasiru.
Suna godiya masu.
Amin. Hannu ba ka da tsoro, ɗan Malam Rufai. Baka cika zirni ba, ka cika duniya. Barkono ka fi ɗanɗano, ɗan Malam Rufai. Namijin duniya. Eh, baka cika zirni ba, ka cika duniya, ɗan Malam Rufai. Ayyuka ga yana.